A halin yanzu dai likitoci a ƙasar Isra'ila sun tabbatar da cewa shugaban ƙasar Benjamin Netanyahu ya kamu da wata lalura wadda ake ke da alaƙa da lalurar kansa ta cikin hanji. Shugaban ƙasar ta Isra'ila mai shekara 75, wanda a kwanakin baya aka yi wa tiyatar mafitsara sannan kuma aka saka masa wata na'ura a cikin zuciyarsa domin taimakawa gurin bugun zuciyarsa, zuwa yanzu an tabbatar da shugaban ya kamu da wata lalura wadda ke da alaƙa da kansar babban hanjin cikinsa. Amma likitoci sun ce zuwa yanzu shugaban yana karɓar kulawa ta gaggawa a asibiti, inda suka tsaran cewa zai iya yin aiki daga cikin gida ko kuma daga cikin ofishinsa ba tare da ya ci gaba da bayyana jama'a suna ganinsa a fili ba. Sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Shugaban ƙasar America Trump, a cikin wata ganawa da aka yi da shi da ministan tsaron ƙasar a lokacin da ake gudanar da liyafar cin abinci, ya ayyana cewa nan ba da daɗewa ba za a saki fursunoni guda 10 a cikin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin mahukuntan Hamas da kuma Isra'ila, inda ya ce sannan za a saki ƙarin wasu mutum 18 wanda ya kasance matattu ne a cikin ci gaban yarjejeniyar, inda yake sa ran ƙasar Isra'ila za ta amince da sakin ɗaurarin da suke hannunta na daga Falasɗinawa. So amma daga ɓangaren mahukuntan Hamas fa sun ce suna duba yiwuwar yarjejeniyar, kasancewar sun ce a cikin yarjejeniyar akwai wasu abubuwa da suka kasance babban ƙalubale na ganin cewa sun amince, domin su a halin yanzu sun ba da damar cewa a shirye suke saki dukkanin fursunonin da suke hannunsu matuƙar an amince da ƙudirin tsagaita wuta da kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Abu Ubaida, mai magana da yawun ƙungiyar Hamas, ya ayyana cewa zuwa yanzu sun amince da dukkan wasu sharuɗa idan har Isra'ila ta amince da ƙudirin tsagaita wuta da kawo ƙarshen yaƙi baki ɗaya a yankin Gaza. Wajibi ne a saki dukkan Falasɗinawa wanda ke ɗaure a cikin kurkukun ƙasar Isra'ila, inda su ma sun amince da sakin dukkanin waɗanda suka yi garkuwa da su ne, kama daga sojoji da kuma 'yan garin ƙasar Isra'ila wanda aka yi garkuwa da su tun a harin 7 da wata. Jawabin fa ya biyo bayan sakamakon ƙara zafafar hare-haren ƙasar Isra'ila a yankin Gaza, biyo bayan cewa da suka suna neman waɗanda aka garkuwa da su tun a harin 7 ga wata, inda shugaban Abu Ubaida ya ayyana cewa tunda sun kasa samo fursunonin da kansu, to su shi yana ba su wata dama akan su zo su ajiye makamansu su kuma miƙa wuya ga dokar sharaɗin tsagaita wuta, inda zai kai ga sakin fursunonin gaba ɗaya ba tare da an lahanta ko mutum ɗaya ba. So sai dai a wani ci gaban daban kuma, mahukunta a ƙasar Iran a baya-bayan nan sun ce a halin yanzu suna shirya yin wata ganawa tare da mahukuntar ƙasashen Turai, ma'ana ƙungiyar United Nations ta haɗin kan ƙasashen Turawa, domin ganin an koma kan teburin sulhu akan yunƙurin taƙaitar yaɗuwar makaman nukiliya, wato atomic energy. Mai magana ministan ƙasashen waje na ƙasar Iran, wato Abbas Araghchi, shi ya bayyana haka a cikin wata tattaunawa da ya gabatar. Amma a wani ci gaban kuma, wata babbar kotu a ƙasar Amerika ta dakatar da shugaba Trump bisa ƙudurin da ya yi na sanya wasu tarin takunkumai a kan babbar kotun ICC, wato International Criminal Court, akan abin da suka ayyana cewa abin ya saba da kundin tsarin mulkin Amerika, biyo bayan kalaman sun kasance kalaman tsana da kuma wato kalaman tsana da kuma ƙiyayya. To sai dai kuma a wani ci gaba daban kuma, wani babba a cikin mahukuntan ƙasar Iran ya ayyana cewa ya zama wajibi fa ƙasashen musulmai su motsa su bi magana a su da murya ɗaya, biyo bayan abin da ya ayyana na ƙasar Isra'ila wanda take nuna mamaya da kuma nuna fin ƙarfi, musamman a baya baya har-harin ta ƙaddamar a ƙasar Syria, inda ya ce wannan fa abu ne wanda ba za a ci gaba da zuba idan ana ƙale mahukuntan sahayoniyawa suna ci gaba da aiwatar da abubuwan da suka ga dama a cikin daulolin musulunci ba. So amma a wani ci gaban daban kuma, mahukunta a ƙasar Iran sun ayyana cewa zuwa yanzu sun sabunta kariyar sararin samaniyar ƙasarsu biyo bayan matsalar da wancan ya fuskanta biyo bayan hare-haren ƙasar Isra'ila na tsawon kwanaki 12 da suka gabata na yaƙin da aka samu cimma tsagaita wuta a baya-bayan nan. Bayanan dai ya fito daga bakin Almusabi, ma'ana babban kwamanda da ke kula da ayyukan sojojin IRGC na yanzu.